Bismillahirrahmanirrahim. Gantalalliya, babi na 5. Ba shi da wajen zama sai wajen masu gyaran mashin ɗin unguwarsu. Mutane kuwa duk sanda ya fito an dinga nuna shi. Masu zagin Bintu suna yi, masu Allah ya shirye ta suna yi. Wasu ma tsine mata suke yi, don babu wanda bai san ita ta jefa shi a cikin wannan halin ba. Ita kanta Umman su Sadiq ta fara damuwa da halin da ɗanta yake ciki. Babu yadda ta iya tunda ta san an riga an asirce mata ɗanta. Addu'a kawai take yi, ta kuma saka malamai su taya su da addu'a Allah ya karya abin da suka yi. Haka rayuwa ta dinga tafiya, a kwana a tashi Khadija ta kammala karatun sakandare ɗinta. Ta yi kyau, ta girma, ta zama cikakkiyar budurwa. Don babu ranar da za ta fita samari ba su biyo ta ba. Sai dai ita ba ta ko kallon inda suke bare ma har ta kula su. Wata rana ne da yammaci Umma ta aike ta ta siyo musu kuka. Sanye take cikin hijabi iya gwiwarta tana tafiya cikin natsuwa har ta isa gidan ta siyo. Tana kan hanyarta ta dawowa ne wani mayen saurayi ya dinga binta. Babu yanda bai yi ba akan ta shiga motarsa ya kai ta gida amma ta ƙi. Shi ma kuma ya ƙi daina binta har sai da ta shiga gida. Duk da ta shiga gidan bai tafi ba. Tsayawa ya rasa ta yadda zai yi ya samu ta fito. Yana tsaye sai ga wani yaro. "Yauwa ɗan yaro, don Allah shiga gidan nan ka ce ana sallama da yarinyar da ta shigo yanzu." Da yake yaron ya ga fitarta ya san Khadija yake nufi. "Tab ai malam idan ma za ka haƙura ka haƙura in dai Khadija ce wallahi ba ma za ta fito ba bare har ta saurare ka." Yana gama faɗa ya yi gaba, don saurayin ya sake bin sa da gudu. "To don Allah ka yi min sallama da wani nata ko yayanta ko mahaifinta." Mahaifinsu ya rasu, yayanta kuma ya yi aure ba ma a nan yake ba. Sai dai mahaifiyarta. Da sauri ya ce, "I don Allah ka kira mahaifiyarta ka ce ta yi baƙo." Yaron ya amsa masa da to ya shiga ya sanar da saƙon. Umma ta ce ya shigo daga ciki. Yana fita ya faɗa mishi. Cikin jin daɗi ya ɗauko kuɗi ya ba shi sannan ya cikin falon Umma ta yi mishi iso. Sai da suka gaisa sannan ya fara yi mata bayanin abin da ya kawo shi. "Hajiya ni sunana Usman Sirajo. Dama ina hanyar dawowa daga kasuwa ne na ga wata yarinya da ta shigo yanzu. To na yi ƙoƙarin ta tsaya mu yi magana amma ta ƙi yarda. Hakan ya ƙara tabbatar min da tarbiyyarta, shi ya sa ta ƙara burge ni. Na ji ba zan iya ba sai na zo har gida na samu manyanta." "Gaskiya ne, na ji daɗin yadda ka yi. Don yarinyar nan duk saurayin da zai tsayar da ita a titi ba ta sauraron shi. Wataƙila hakan da ka yi ka samu ka daidaita. Amma kafin nan kai ɗan ina ne?" "Ni ɗan asalin garin Kano ne, ina tare da iyayena a unguwar Tal'udu. Kwanan nan na fara kasuwanci a kasuwar Kwari, ina saida atamfofi da lesuna. Shi ya sa ban yi aure ba tuntuni, amma tunda yanzu Allah ya ba ni sana'a kuma alhamdulillahi ina samun alheri, shi ya sa hankalina ya jikkata kan auren. Hajiya in har za ki ba ni yarinyarki wallahi a shirye nake." "To na ji duk bayananka, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Zan kira yayanta, zan faɗa mishi komai, in ya so sai ya yi bincike a kai. Yanda muka yi sai ka dawo rana ita yau in Allah ya kai mu." "To babu komai Hajiya, amma don Allah ina neman alfarma. Ki ɗan turo man ita mu gaisa yanzu kafin na dawo." "To ba komai, bari na turo maka ita." Tashi ta yi ta shiga ciki, a zuciyarta kuma sai yabon halin saurayin take, don ita yanayinsa ya burge ta. Da ƙyar ta lallaɓa Khadija ta tafi wajensa. Da sallama ta shiga tana tura baki. Waje ta samu nesa da shi ta zauna. "Ina wuni?" ta faɗa tana turo baki. "Lafiya lau 'yan mata ya gida?" ya faɗa yana kallon ta yana murmushi. "Lafiya kawai," ta ce ta sunkuyar da kai. Shiru suka yi na 'yan mintuna kafin ya miƙo mata wayarsa ya ce, "Ga shi don Allah ki taimaka ki saka mini lambarki za mu dinga gaisawa kafin na dawo lokacin da Hajiya ta ce." Sai da ta ja lokaci sannan ta ƙaraso inda yake ta karɓi wayar. Tana fara saka mishi lambar wayar ta kira ya shigo wayar. Ganin hoton mai kiran ne ya sa ta zaro ido, da kuma sunan da yake jiki. A fili ta faɗa, "Anty Bintu, ka san ta ne?" Ta faɗa tana nuna sikirin ɗin wayar. Har kiran ya tsinke jikinsa ne ya hau rawa gumi ya fara keto mishi. Cikin in'ina ya ce, "Um, wata abokiyar kasuwanci na ce." A fusace ta ce, "Abokiyar kasuwancinka shi ne za ka saka mata sweet love." Kasa ce masa komai ya yi. Ita kuma hawaye ne suka dinga bin kuncinta. A fili ta dinga faɗin, yanzu Anty Bintu har saurayi gare ta tana matsayin matar yayana. Wannan wacce irin masifa ce? Wallahi dole na tashi tsaye na farfaɗo da Yaya daga wannan masifar da Bintu ta jefa shi.
Tun kafin ta kwaso wata cutar ta zo ta saka mishi. Dole ne ma ya rabu da ita, ko yana so ko ba ya so. Ta ƙarasa maganar cikin ɗaga murya. Haba Khadija, ki yi a hankali mana, ba kya tunanin idan mahaifiyarku ta ji hankalinta ya tashi? Ka yi min shiru mayaudarin banza mayaudarin wofi. Ba haɗa kai ba ake haɗuwa a ci amanar yayana? Ni ma ka zo za ka yaudare ni, to Allah ya tona maka asiri. Kuma sai ka yi nadama, Allah ba zai bar ka ba. Ta fashe da kuka. Don girman Allah Khadija ki tsaya ki saurare ni. Wallahi sharrin zuciya ne, amma wallahi na yi miki alƙawarin daga yau babu ni babu Bintu. Amma sai na fara taya ki kin cika burinki. Wallahi Allah Khadija da gaske nake son ki. Ba ni da burin cutar da ke a zuciyata. Tun da na gan ki na ji wani masifaffen son ki. Ki taimake ni, zan yi miki bayanin komai kafin mu ɓullo wa hanyar da za mu ƙwato wa yayanki haƙƙinsa. Shiru ta yi da kukan kafin ta ce, ka yi alƙawari za ka taimake ni mu yi ceto halin da yayana yake ciki? Matsowa ya kusa da ita. Wallahi Khadija na yi miki alƙawari zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina. To shi kenan, ka ga yanzu kar Umma ta ji abin da muke cewa, ka je kawai sai mu yi waya gobe. In ya so ko wani wajen ne ma haɗu mu tattauna. To babu matsala, Allah ya kai mu. Suka yi sallama. Ko da ta koma Umma ta ga yanayinta ya canza ba ta kawo komai ba. A tunaninta haɗuwar ne ba ta son yi. To waye wannan saurayin? Small Daddy ne, saurayin Bintu ko in ce kwartonta. Tun da suka haɗu da Bintu kuɗaɗen da take bashi su ne ya haɗa su ya fara kasuwancinsa. Don motar da ta bashi ma siyar da ita ya yi ya kuma sake karɓe ta hannunta. Don komai ya buƙata babu gardama take bashi. Tun da ya fara kasuwancinsa ya fara ɗauke mata wuta. Don sai sun yi za su haɗu sai ya kawo mata uzuri. Don neman hanyar da zai rabu da ita kawai yake yi don so yake ya gyara rayuwarsa. Ita kuma Bintu ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Kullum cikin kiransa take. Wani lokacin ma har kuka take yi. Gidan Hajiya Turai kuwa har ta gaji da kai mata ƙara. Don babu abin da take ce mata sai kawai ki manta da shi. Sabida haka ne ya sa ma ta ɗauke wa gidan Hajiya Turai wuta. Kullum tana ƙofar mata wajen Hajiyarta. Da tunanin Khadija ya tafi gida. Yana kuma da na sanin tambaɗewar da suka yi da Bintu. Ga shi yanzu ya zo yana da na sani. Ya yi imani da Allah komai zai yi wa Khadija ba za ta taɓa ganinsa da mutunci ba. Ga shi Allah ya jarabce shi da son ta. Ya yi alƙawarin gobe sai ya faɗa wa Khadija komai. Tun farkon haɗuwarsa da Bintu har ƙarshe ko zai samu sauƙi a ransa. Da wannan ya ƙarasa gida. Sai dai kasa barci. Da ya rufe idonsa yake ganin Khadija. Washegari da asubar fari Khadija ta tashi. Tunda ta yi sallah ba ta koma ba. Zama ta yi tana ta tunanin abin da Bintu take yi. A zuciyarta ta dinga faɗin, anya kuwa Bintu za ta shiga aljanna? Haka ta yi ta tunaninta. Har ta gaji ta shiga kicin ta haɗa musu abin da za su yi breakfast. Suna cikin cin abincin ne Umma ta ce, Khadija, idan kin gama abin da kike yi zan aike ki gidan yayanki. Tun jiya nake kiran shi a kashe, kuma ban ce ki je ki yi rashin kunya ba kin ji ko? Sai da ta haɗiye abincin bakinta, to Umma. Daidai lokacin da suka gama ne kiran Smart Daddy ya shigo. Da sauri ta miƙe ta bar falon. Sai da suka gaisa sannan ya ce mata ƙarfe nawa za su haɗu. Ta faɗa mishi ummanta za ta aike ta gidan yayanta. Sai ya ce to zai zo ya ɗauke ta sai su je. Ba ta amince ba sai da ƙyar ya shawo kanta ta amince. Ƙarfe 12 na rana daidai ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Suna tafe a hanya ya kwashe komai da farkon haɗuwarsu da Bintu ya faɗa mata. Babu abin da ya ɓoye mata. Wani nauyi kanta ya yi tun da ya fara magana. Wani baƙin ciki da tsanar Bintu da Hajiya Turai suka taru a zuciyarta. Har ma da shi Small Daddy ya ba ta haushi ba kaɗan ba. Sai dai ba ta nuna mishi ba. Nesa da gidan ya ajiye ta ya ce ta je ta fito yana jiranta. Tana fita kuwa kiran Bintu ya shigo wayarsa. Kamar kar ya ɗauka, sai kuma ya ɗaga yana ɗagawa ta ce, "Haba sweet, me na yi maka ne ina ta kira tun jiya ka ƙi ɗauka, me yake faruwa ne?" Taɓe baki ya sannan ya ce, "Wallahi babe ina cikin wani matsala ne, zan zo na ɗauke ki anjima. Na faɗa miki ko ma mene ne kin ji, kar ki damu." Sauke numfashi ta yi, "To sweet, sai na ji ka." Ta kashe wayar tana jin daɗi. Khadija kuma tun
da ta shiga gidan ta gan shi kamar kango, hatta mai gadi an sallame shi, babu mota ko ɗaya. Mamaki bai gama cika ta ba sai da ta shiga falon ta ga babu kujeru babu kayan kallo. Sallama ta dinga yi ta ji shiru.
Gidan har wani amsawa yake yi ga ƙura ko'ina. Ƙasan tiles ɗin ma duk shatin ƙafafu ne sabida tsabar ƙura. Ɗakunan ta hau dubawa amma ba ta ga kowa ba. Hakan ne ya tabbatar mata babu kowa. Haka ta fito ta yi wajen motar Small Daddy. Gaya mishi yadda ta tarar da gidan ta yi. Bai yi mamaki ba don ya san halin Bintu. Gida suka nufa, nan ita ma ta ba shi labarin abin da ta sani daga cikin halin Bintu. Haɗa zancen sai da ƙadarorin Sadiq. Ba ƙaramin tausaya wa Sadiq ya yi ba. Ya kuma ce mata kar ta damu, insha Allah komai zai daidaita. To yanzu ya kake ganin za a yi, ta ina za mu fara? Sai da ya ɗan yi tunani sannan ya ce, yanzu dai ta kira ni ta ce tana son ganina. Kuma na ce mata ina cikin matsala. Abin da za a yi shi ne ana yin magariba zan kira ta mu haɗu. Zan langaɓe mata na ce wasu kayan kuɗi ne aka yi min tallansu, idan har na siya ba ƙaramar riba zan ci ba. Amma kuɗi ne babu, kayan za su kai miliyan 1.5. Kin ga za ta fara tunanin hanyar da za ta samu kuɗin. Na tabbata yanzu ba ta da su a hannu. Idan ta fara wannan tunanin ni kuma sai na ba ta shawarar ta ɗauko min duka takardun gidajen Sadiq da na gonakinsu, sai mu samu lauya na ƙarya mu raina mata hankali. Don na ga ba wani ilimi ne da ita ba, ba ganewa za ta yi ba. Ina tunanin wannan shi ne plan na farko, ya yi ko? Good, abin da ka faɗa ya yi daidai, amma a ina za mu samu wanda zai hau lauyan? Kar a je a samu problem fa. Murmushi ya kafin ya ce, kar ki damu, ina da wanda zai yi, ba shi da matsala. Daidai lokacin suka isa ƙofar gidan ya ajiye ta ta shiga gida, shi ma ya yi nasa gidan. Tana shiga ta tarar da Umma tana barci. Banɗaki ta shiga ta yi alwala ta yi sallah. Har yamma ta yi sosai ta ga Umma ba ta da niyyar tashi. Ɗakin ta koma ta soma tashinta. Umma ki tashi haka, yamma ta yi fa. A hankali Umma ta buɗe idonta, a yaushe kuma kika dawo? Zama ta yi tana faɗin, tun ɗazu fa na shigo na samu kina ta barci. Wallahi kin ga ina gama karatu bacci ya kwashe ni. Ya kuka yi da yayan naki to? Gyara zama ta yi, ai Umma babu wanda na samu a gidan, kuma gidan a buɗe amma ba kowa. Tashi zaune Umma ta yi, ban gane babu kowa gidan ba kuma a buɗe. Umma wallahi da gaske, duk ɗakunan nan babu kowa, kuma Umma kin san me? Girgiza kai ta yi kafin ta ce, ina jin ki. Ƙasa ta yi da murya, Umma wallahi gidan kamar kango haka ya dawo. Falon nan babu komai, sai datti, mai gadin ma da alamun an sallame sa. Salati Umma ta yi a zuciyarta kuma ta ce, kar dai abin da Khadija ta faɗa min kwanaki gaskiya ne. To in ma haka ne gaskiya akwai matsala. Dole ne na ci gaba da taya yaron nan da addu'a, don wannan matar tasu akwai alamar tambaya a kanta. Taɓa tan da Khadija ta yi ne ya dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Umma na, tunanin me kike yi? Ko dai na ɓata miki rai ne? Murmushin yaƙe ta yi, a'a Khadija ba komai, zan ci gaba da kiransa ko zan same sa. Hira suka ɗan taɓa kaɗan, amma duk zuciyar Umma babu daɗi. Ita ma Khadija kawai ga ta nan dai. Haka dai har aka kira sallar magariba suka tashi. Ɓangaren Small Daddy kuwa yana komawa gida wanka ya yi ya shirya cikin ƙananan kaya. Wayar Bintu ya kira bugu ɗaya ta ɗauka, tana ɗagawa ta ce, "Sweet ka shirya ne?" Wani haushinta ne ya kama shi, amma don kar plan ɗinsu ya ruguje ne ya sa ya daure ya ce, "Eh ki shirya, yanzu zan je wani kamfani, ki je ki yi mana booking ɗaki a Prince Hotel. Yau kwanan daɗi za mu yi." Wani daɗi ne ya kama ta, don ta yi missing ɗin shi. To shi kenan sweet, bari na shirya. Tsif ta kashe wayar ta saki shewa. Shi kuma haushinta kawai yake ji. Suna gama wayar ta yi wa Hajiyarta sallama ta ce gida za ta koma. Hajiyar ce ta tsaida ta da magana. Wai ni kam Bintu ba za ki yi sauri ki ɗebo takardun gidajen Sadiq ba ne? Kin ga dai yanzu waɗanda ya sa haya duk kin kori mutanen ciki. Ki ɗauko takardun tunda komai yana hannunki kawai mu siyar. Tun kafin uwarsa da wannan figalalliyar ƙanwar tasa su gano halin da ake ciki. Hajiya, siyar fa da gidajen nan ba abu ne mai sauƙi ba, shi ya sa kika ga na yi shiru. Sai mun samu lauya da shaidu. Tsaki Hajiyar ta yi, wannan ai abu ne mai sauƙi. Don dai lauya da an ba su cin hanci ai shi kenan. Miƙewa ta yi ta rataya jakarta, to Hajiya, ke dai kar ki damu. Komai yana hannuna, bari na je, in na zo gobe za mu yi magana. Ba ta jira Hajiyar ta ce komai ba ta fice. Ita kuma Hajiya sai mita take yi, ni na rasa me yake damun yarinyar nan kwana biyu. Ɗan kuɗin da take kawo min ma ta daina. Ko da yake yanzu fa babu abin, tunda mijin ba wani aiki yake yi ba. Shi ya sa nake so ta yi ta siyar da komai ya sake ta ta huta, amma ta tsaya shiririta. Allah dai ya kyauta. Ita kaɗai ta yi kiɗanta ta yi rawarta, kafin ita ma ta zari mayafi ta yi nata gantalin. Tana fita ta samu napep ta hau. Kai tsaye gidanta ta nufa ta samo abin kuɗin da za ta siyar.
Don in ban da 200n da ke jakarta babu ko sisi. Tana isa ta tadda Sadiq ya fito daga toilet. Ko kallo bai ishe ta ba ta wuce ɗaki. Dube-dube ta hau yi don ta rasa ma mai za ta siyar, komai na gidan ta haɗa ta siyar. Ɗakin Sadiq ta koma ta hau bincike. Cikin sa'a kuwa ta ga wani sabon agogon hannunsa wanda kuɗinsa zai kai 150,000. Ɗaukewa ta yi ta sa cikin zaninta, daidai lokacin Sadiq ya biyo ɗakin. "Madam, mai kike ta nema ne?" Ba ta ce masa komai ba sai tsaki da ta yi ta fice abinta. Kallo kawai ya bi ta da shi duk lokacin da Bintu take yi mishi irin wannan abun. Yana jin wani iri a ransa, sai dai ya ji ya kasa komai. Hasali ma ji yake yi yana ƙara son ta. Fita shi ma ya je wajen masu gyaran mashin ya zauna, don yanzu ba shi da wajen zuwan da ya wuce nan. Tana fita ta je kasuwar Sabon Gari ta saida agogon 80,000. Daga nan ta wuce Prince Hotel ta kama musu ɗaki. Kiran Small Daddy ta yi ta sanar da shi lambar ɗakin, daga nan ta shiga toilet domin yin wanka. Don rabonta da wanka kwana 2 kenan. Shi ko Usman Small Daddy yana fitowa daga gida direct gidan wani abokinsa Saifuddin ya nufa. Nan ya kwashe komai game da Bintu ya faɗa mishi. Ya kuma roƙe sa akan yana so ya zo su haɗu su ceto Sadiq da dukiyarsa daga hannun Bintu. Cikin sa'a ya aminta. Ya kuma ji tausayin Sadiq. Yana la'antar hali irin na Bintu, da tsari da irinsu. Yana gamawa da abokinsa ya nufi Prince Hotel. A kan gado ya same ta daga ita sai wata matsiyaciyar riga, wacce ita da babu duk ɗaya suke. Yana shigowa ta tafi da gudu ta dafe jikinsa. "Haba sweet, ya za ka guje ni kwana biyu? Ka san halin da na shiga kuwa?" Janyo ta ya suka zauna a kan gadon. "Baby na, ban manta da ke ba, wallahi wata matsala na shiga ne." Ɗago kanta ta yi, "Sweet, wanne irin matsala ne wannan da kake ta faɗa? Ya kamata yau na san matsalar nan." Maraicewa ya, "Kin san na ce miki ina so na fara business. To wani mutumi da na yi wa magana kwanaki shi ne yanzu ya ce akwai wasu kaya da zai bani. Amma kuɗinsu naira miliyan 2 ne. In har na siya zan samu ribar da ta fi haka. Shi ya sa na shiga neman inda zan samu kuɗaɗen nan, ba na so wannan business ɗin ya wuce ni. Ga shi har yanzu ban samu ba. Haƙura kawai zan yi, ba rabona ba ne." Miƙewa ta yi zaune tana nazari. "Haba sweet, me ya sa ba ka sanar da ni ba? Ka sani ko zan yi wani abu a kai." Zai yi magana ta ce, "Shi kenan, yanzu dai ban da kuɗi, kuma ba ni da wani abun kuɗin da zan siyar. Sai takardun gidajen mijina da na gonakinsa, tuntuni na so na siyar da su mu yi aure, amma sai na yi tunanin dole sai da shaidu kar na je a kama ni tunda ba sunana ba ne ba a jiki. Baby, kin tabbatar takardun na gidajen mijinki ne?" Girgiza kai ta yi alamar e. "Akwai wani abokina lauya, yana da kirki sosai, zai taimaka mana sosai. Yanzu zan kira shi a waya mu yi magana, amma kafin nan wannan gidan za mu fara siyarwa?" Da saurinta ta ce, "Sweet, dukansu za mu siyar, ka ga idan na baka kuɗin ragowar sai mu yi aurenmu, ko ba haka ba sweet?" "Wow, you are the best baby na. Na ji daɗi, in ko muka yi haka ko? Muna yin aure za mu bar ƙasar nan, zan samu wani na ɗora shi kan kasuwancina, mu kuma muna can muna jin daɗinmu." Lumshe idonta ta yi, "Kar ka damu sweet, ni dai idan za ka kasance tare da ni wallahi ni kuma zan mallaka maka duk abin da na mallaka a duniya. Yanzu ka kira shi abokin naka." Wayarsa ya ɗauko ya kira Saifuddin. Ya sa a hands-free suka yi wayar kamar yadda suka shirya plan ɗin, ba tare da Bintu ta gane komai ba. Hasali ma daɗi ne ya cika ta da ta ji lauyan ya ce gobe su zo da takardun ofis su same shi. Ba su suka bar hotel ɗin ba sai misalin 11n dare. Daidai kan kwanar gidanta ya ajiye ta. Suka yi sallama a kan gobe zai dawo ya ɗauke ta su je ofis ɗin lauya. Ɓangaren Umman su Sadiq kuwa, kasa barci ta yi. Juye-juye kawai take yi tana ta tunane-tunane. A zuciyarta take cewa gaskiya gobe dole na je gidan Sadiq da kaina, na gane wa idanuwana abin da Khadija ta faɗa min ɗazu. Yaro gaba ɗaya ya canza ba ya ko waiwayar inda muke. Haka ta yi ta tunani har barci ɓarawo ya sace ta. Washegari misalin ƙarfe 9 na safe, Bintu ta gama harhaɗa takardun, kiran Small Daddy kawai take jira. Tana zaune bakin gadonta ne wayarta ta yi ringing. Da sauri ta ɗauka a zatonta shi ne, sai ta ga baƙuwar namba. Ɗauka ta yi ta kara a kunne. "Hello, waye?" Abin da ta ce kenan. Daga can ɓangaren kuma ta ji an ce, "Haba Bintu, ai kya bari mu gaisa ko?" Yatsuna fuska ta yi, "Ina jin ka malam, don ina da abin yi." Ɗif ta ji an kashe wayar, ta ja tsaki ta ajiye. Bayan 'yan mintuna ta ji wani kiran ya sake shigowa. Ta ɗauka, wanda ya kira ɗazu ne.
Tana dubawa ta ga Small Daddy ne. Da sauri ta ɗauka. "Hello sweet, ka taho ne?" Gyaran murya ya yi kafin ya ce, "I baby, na kusa ƙarasowa, ki fito yanzu." Yana faɗa ya kashe wayar, a ransa ya ce, za ki ci ubanki ne, ba ke 'yar iska ba.